Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku malam kai tsaye. Kuma halin yanzu malamin namu Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe ya shigo ya zauna kan kujerarsa. Za mu koma ga malam domin jin tsarabar da malam ya shigo mana da ita. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tsokacin da za mu yi cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, da yake yau 29 ga watan Dhulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wato abin da ke nuna akwai yiwuwan ya zama da cewa wannan daren ma da muke ciki yanzu zai iya zama dare na 1 ga watan Dhulhijja, ko kuma ya zama dare na 30 ga watan Dhulqa'ada. A zamana akan teburin nan, na ɗan duba kafafen sadarwa ko zan ga wata sanarwa cewa a ko labarin ganin wata ko rashin ganinsa, amma ban ga wani abin da yake kama da wannan ba, illa iyaka sanarwar da mai alfarma sarkin musulmi ya bayar na cewa yau 29 ga wata a duba jaririn wata. To sanannen abu ne a dai dama a musulunci wata yakan yi 29 ko kuma ya 30. To idan wannan watan ya zama yau, wurin da ya wuce ya zama 29, idan ya zama ya ƙare an ga jaririn wata kenan, gobe in Allah Maɗaukaki ya kai mu Litinin zai zama shine wuni na ɗaya a wancan watan Zulhijja. Idan kuma ba a samu labarin ganin wata ba, gobe kenan Litinin sai ya zama 30 ga watan Zulqa'ada, zai zama Talata ne kenan 1 ga watan Zulhijja. To kuma wanne ne dai, a ina so in jawo hankalinmu akan falalar waɗannan kwanaki guda 10 da za mu shige su na farkon watan Zulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wato muhimmancin waɗannan kwanaki guda 10 masu girma na farkon watan Zulhijja, ta yadda ya rantse da su a cikin Alƙur'ani: wal fajri wa layalin ashir. Allah ya rantsuwa da alfijir da kuma dareku ko kwanaki waɗanda suke guda 10. Mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan layalul ashir ɗin nan ana nufin kwanakin farko na watan Zulhijja da guda 10, tun daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata. Waɗannan kwanaki kwanaki ne masu girma. Hadisai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama masu yawa waɗanda suke nuna falalarsu. Kamar yadda na ce, wasu daga da yawa daga cikin malamai ko mafi yawan malamai sun fassara layalin ashir da su ne kwanakin farko na watan Zulhijja. Haka nan kuma al'ayyamul ma'lumat da suka zo a cikin suratul Hajji, su ma an ruwaito daga wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Haka nan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ma min ayyamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya fi son aikin alheri a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10. Ina nufin farko kwana 10 na farko na watan Zulhijja. Haka nan a wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: afdalu ayyamin dunya al-ayyamul ashr, fa akthiru fiha min at-tasbih wat takbir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi falalan kwanakin duniya su ne kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita subhanallahi a ciki, ku yawaita Allahu akbar, ma'ana ku yawaita ambaton Allah madaukakin sarki. To waɗannan da ire-iren su hadisai da suka zo suna nuna mana falalan waɗannan kwanaki a guda 10. Don haka sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato mai da hankali wajen bautar Allah maɗaukakin sarki a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Kamar yadda hadisin farko ya nuna mana, babu wani lokacin da Allah maɗaukakin sarki ke son aikin alheri kamar wannan lokacin. Don lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, har sahabbai sun yi cewa Annabi alaihi salatu wassalam, walal jihadu fi sabilillah, ya ma'aikin Allah, ko da ko yaƙi ne saboda Allah muka je, idan ba a watan Zulhijjan ba ne, ba a cikin waɗannan kwanakin ba, kenan Allah ya fi son waɗancan da ba jihadin ba akan wannan jihadin da muka yi ba a watan Zulhijja ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay. Manzo Allah ya ce ko jihadin ne kuwa, sai dai idan mutumin da ya tafi jihadin bai dawo da dukiyarsa ba, bai dawo da ransa ba, ma'ana ya samu shahada. Amma in ba haka ba, wanda ya aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ya fi shi, ya yi abin da Allah ya fi so fiye da wancan. To duk waɗannan yana nuna mana bai kamata musulmi wannan kwanaki masu girma su zo kuma ya sakaci wajen neman kusaci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki a cikinsu ba. Bilhassali Allah maɗaukaki cikin hikimarsa bai keɓance wani aiki ya ce sai shi kaɗai za a yi ba, ballantana ka ce kai baka iya wannan ba. Da Allah inda an keɓance an ce azumi kaɗai ake yi, wani shi ba yin azumin nafila, wani na farillan ma ba shi da lafiyar da zai yi. Inda an ce karatun Alkur'ani ake, wani zai ce bai iya karatun Alkur'ani ba. Inda an ce sadaka kaɗai ake, wani zai ce ba da abin da zai sadaka da shi. To haka ire-iren waɗannan, inda a ce an keɓe wani aiki ne aka ce sai shi za a yi, to sai ka ce ai aiki kaza kawai ake so a yi. Amma Allah maɗaukakin sarki bai keɓance wani aiki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma min ayyamin al-amalu salih, al-amalu salih, aiki na gari. Shi yasa yana da kyau mutum ya yawaita azumi a cikin, ya samu dama ya yi azumi tun daga 1 ga wata har zuwa 9 ga wata. Tun da 10 ga wata ba a yin azumi saboda ranar layya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ranar layya. To idan mutum ya samu dama zai iya azumtan waɗannan kwanaki tun daga 1 har zuwa 9, domin al'amalu salih, manzo Allah ya ce aiki na gari, kuma ko shakka babu duk musulmi ya san cewa azumi na daga cikin ayyuka na gari. Idan mutum bai samu dama ba, ya yi gwargwadon abin da ya samu dama. Ko da a ce mutum ya kasa yin komai a ciki, to kada ya kasa yin azumin ranar Arfa, ranar 9 ga wata na Zulhijja, saboda irin falal da take ciki da irin alherin da ke ciki na wannan wuni na Arfa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana wato irin falalar da ake samu idan mutum ya azumci ranar Arfa, mutumin da bai je aikin hajji ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa siyam yawmi Arafa atasibu ala Allah yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Yace azumin ranar Arfa abin da nake fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mutum zunuban shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo. Wannan nuna mutum musulmi bai kamata ya wasa da azumtan wannan wuni na Arfa ba. Sannan abu na da yake da muhimmanci shi a ranar Arfa shine addu'a. Mai da hankali wajen addu'a ranar Arfa, saboda rana ce ta karɓan addu'a. Ya zo cikin hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairu du'a du'a yawmi Arafa wa khairu ma qultu ala annabiyyin min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadithin yana cewa mafi alherin addu'a ita ce addu'a da aka yi ranar Arfa, kuma mafi alherin ne abin da na faɗa da annabawan da suka gabace ni ma mafi alherin abin da suka dinga yi shine kalmar shahada, ina la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce wannan ita ce abin da suka fi. Wannan yake nuna addu'ar da aka fi so ka yi babu kamar wannan. Kana yin wannan kuma kana neman wasu bukatunka a wajen Allah madaukakin sarki. Ka yi wannan, ka yi da yawa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ka yi, ka yi, ka yi, sannan sai ka roƙi bukatunka kuma a wajen Allah madaukakin sarki na duniya ko na lahira. Kana neman Allah maɗaukake baka wani abu ne, ko kuma kana neman Allah maɗaukakin sarki tun kuɗe maka wani abu da kake tsoro ne, duka kana da dama kai ta roƙon Allah maɗaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya gwada mana cewa ranar Arfa rana ce ta musamman, rana ce ta addu'a, bai kamata mutum ya wasa da ita ba. Da haka dan uwana kar kai wasa, ka dage kai koyi da Annabi alaihi salatu wassalam, irin dage wanda manzon Allah ya yi ranar Arfa yana addu'a, wanda har sahabbai suke ruwaitowa saboda irin yadda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nace akan addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallan azhar da la'asar jam'i A Arfa, a gefen Arfa, sannan ya ƙarasa cikin filin Arfa, ya fara tsayuwan Arfa tun lokacin sallar azhar din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa guda biyu yana addu'a. Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala ya ce tunda manzon Allah ya ɗaga hannayensa nan har sai da rana ta faɗi kafin ya sauke su. Wanda yake nuna muhimmancin mutum ya dage da neman kusaci zuwa ga Allah madaukakin sarki ranar Arfa, ya dage da addu'a. Ka haɗa abubuwa da yawa, ga ka kana azumi, sannan kuma gashi rana ce ta Arfa. Shi wanda ya je Arfa yana da wani ƙari a kai, domin shi yana filin Arfa kuma yana cikin aikin hajji ne. Da haka shi falalarsa ta ƙaru akan taka. To amma kai ma akwai falala mai yawan gaske ga yin addu'a, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa yana da lafiyar da zai yi a kusaci zuwa nemi kusaci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a wannan rana, kare wasa da ita. Amma na kalto daga cikin magabata akwai masu yin tarif. Tarif shine mutum ya tare masallaci ranar Arfa ya ta bautar Allah Maɗaukakin sarki. Har an tambayi wasu daga cikin magabata suka ce babu laifi idan mutum ya yi haka, matuƙar bai ne da shi wani abu na wajibi ba, ko kuma bai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ce ayi haka ba, amma shine a ƙashin kansa ya ga bari ya je ya shiga masallaci ya ta addu'a, ya ta neman kusaci zuwa ga Allah ranar Arfa. Suka ce to din yayi haka bai yi laifi ba. Su dai waɗannan kwanaki guda 10 kwanaki ne na ambaton Allah Maɗaukakin sarki, domin kun ga hadisin da muka karanta a baya, manzon Allah ya ce fa akthiru fiha min at-tasbih wa takbir, ku yawaita subhanallahi, ku yawaita Allahu akbar a ciki. Har ma al-imamu bin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira da kuma Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda duka, har kasuwa suke shiga suna bi layi layi, suna yin wato suna zikirin Allah Maɗaukakin sarki, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Mutane kuma suna tunatar da mutane, mutane kuma suna yi su ma saboda sun ji su ma suna yi. To wannan duk yana nuna mana irin yadda ake so mutum a cikin waɗannan kwanaki ya ribace su ta hanyar neman kusaci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Dukkan wani nau'in abin da ka san Allah yana so a yi shi, ka samu damarsa, ka samu ka yi. In ka yi ka ƙara. Duk abin da ka samu dama kar ka yi wasa da shi. Dama ce baka sani ba ko ta ƙarshe ko kuma za ka sake samun dama irin ta. A waɗannan kwanaki guda 10 akwai kwanaki uku da suke biye da su, su ma kwanaki ne na ambaton Allah Maɗaukakin sarki, 11 da 12 da 13, domin Allah Maɗaukaki ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah Maɗaukakin sarki a cikin kwanakin nan ma'dudat, abin kirgawa, ababen kirgawa. A duk da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna raye, wani sati za mu magana akan waɗannan masail ɗin na kwanakin da suke zuwa bayan aikin hajji. Amma dai abin da nake so ganin cewa za mu iya shiga watan Zulhijja, ko ce ta yiwu yanzu mun shiga watan Zulhijja a wannan daren yanzu haka, ba mamaki watan Zulhijja ne, kamar yadda yanzu dan uwa abokin aiki ke nuna min cewa Saudi Arabia sun sanar da cewa ɗaya ga wata, gobe 1 ga wata. To la'alla mu ɗin ma ya zama da cewa goben 1 ga wata ne, duk da bamu ga sanarwa mai alfarma sarkin musulmi ba. To kaga idan ya zama 1 ga wata fa, yanzu fa daren nan da muke cikin nan fa kai tsaye mun shiga cikin watan Zulhijja kenan, da ake so a yi ta ambaton Allah Maɗaukakin sarki, a tunanin kusaci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Abu na ƙarshe da nake so in rufe da shi shine idan watan Zulhijja ya shiga, akwai hadisi cikin Sahih Muslim daga Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, take cewa idan watan Zulhijja ya shiga, wa arada ahadukum an yudhiya, idan har watan idza dakhala shahrul Zulhijja, idan watan Zulhijja ya shiga, wa arada ahadukum an yudhiya, ɗayan ku kuma yana so yayi layya, ɗayan ku yayi nufin layya, yayi niyyar yin layya, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ya yanke farcensa kuma kada ya aske gashinsa. Wala ya'khudhanna shay'an min sha'rihi wala min azfarihi, kada ya cire wani abu daga cikin gashinsa ko kuma farcensa. Wannan malamai suna da tattaunawa akan me ake nufi da wannan magana. Shin wajibi ne mutum ya haka, ko kuma sunna ne, ko mustahabbi ne? Haramun ne mutum ya askin ko ya yanke farcen, ko kuma a makaruhi ne? Yana daga cikin abin da malamai suka tattauna. Abu mafi girma shine girmama abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kada a yi wasa da shi, ballantana a yi masa wani kallon banza. A idan an ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa kuma ta hanya ingantacciya, ya rage. Idan zaka bi fatawan wasu malamai da suka ce yin hakan mustahabbi ne ko sunna ne, baka yi laifi ba. Amma izgilanci da sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam shine abin da yake mafi haɗarin gaske. Mafi yawan malamai sun tafi a cikin cewa makaruhi ne, ma'ana abu ne da ba a so ba a ce ka yanke farcen ka bayan watan Zulhijja ya shiga kuma kana kayi niyyar yin layya.
Ko ka aske gashinka, kuma gashin nan na ko ina, ko na kai, ko na hammata, ko na al'aurar mutum, duk inda dai gashi yake a jikinka to an hana ka kawar da shi a cikin wannan hadisi. Haka farcen ka an hana ka kawar da shi. To illa iyaka ne kamar yadda na faɗa, wasu malamai da yawa mafi yawa suna ganin cewa makaruhi ne, ma'ana ba su haka ba, amma in kayi ba kai laifi ba. Kenan sai ya zama yin haka din abu ne wanda inda za ka yi shi to za ka samu lada, in ba inda za ka bar farcen da gashin baka taɓa ba da nufin na lada, za ka iya samun lada, za ka samu lada. Sannan idan kuma ka bari to ba za ka zama a rubuta maka zunubi ba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Allah ya arzuta mu da alherin da ke cikin waɗannan kwanaki, ya ba mu ikon bauta masa da kuma roƙonsa, kuma Allah ya karɓi addu'o'in mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai sauraro, yanzu kan za mu shiga zango na biyu inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Akan kallawa tambaya ta farko tana cewa wanda yake tsakiyar alwala sai ya yi hutu, shin zai dawo daga farko ne ko zai ci gaba?
A lokacin da mutum ya riga ya fara alwala, yana cikin yin alwala, alwalarsa bata kammala ba sai iska ta zo masa, to abin da ya zama wajibi a kansa shine ya koma ya sako alwalarsa daga farko. Allahu a'lam.
Ya saka da kairi. Shin yin bismillah kafin Fatiha da yi kafin sura a sallah dole ne?
A ita sura Bismillahir rahmanir rahim a farkon karatu, idan a Fatiha ne akwai sabanin malamai, wasu suna ganin cewa wajibi ne sai an yi Bismillahir rahmanir rahim, wasu kuma suna ganin ba dole ba ne sai an yi. Abin da dai fi wa musulmi shine yayi, amma abin da yake sunnar Annabi alaihi salatu wasallam ya fi tabbata a ingantaccen hadisi shine manzon Allah a sirrance yake yi, yana Bismillahir rahmanir rahim lokacin da zai karanta Fatiha a sirrance. Haka ma idan farkon sura ne, abin da aka fi so shine in zaka yi ka karanta Bismillahir rahmanir rahim, amma shi ma a sirrance shine abin da ya fi tabbata a cikin hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am.
An ce Allah yana yafe kowane laifi, shin har da hakkin wani da ya ci, wato wani da ya ci hakkin su amma bai san inda zai same su ba?
A haƙƙin wanda Allah Maɗaukakin sarki yana yafewa haƙƙinsa, amma haƙƙin bayi yana da hatsari, saboda su bayin da kai musu laifi su ne sai in ka samu yafiyarsu kafin ka samu yafiyar Allah subhanahu wataala. Allah zai iya yafe maka da ɓangaren abin da ya shafi haƙƙinsa, amma kuma sai ya zama akwai haƙƙoƙin mutane kuma wanda ka shiga ba su yafe maka ba. Na haka yake da matuƙar hatsari shiga haƙƙoƙin mutane. Wajibi ne a kiyaye haƙƙoƙin Allah subhanahu wataala kuma a kiyaye haƙƙoƙin mutane. Idan mutum yana da wani haƙƙi a kanka baka san ta yadda zaka ka same shi baka bashi wannan haƙƙin, to zaka iya yin sadaka da wannan haƙƙin nasa. Idan haƙƙi ne na dukiya, ka ɗauka kai sadaka da shi. Idan wannan sadakar sai ta zama tasa ce idan bai bayyana maka ba. Idan da ya bayyana maka sai ka ɗauki haƙƙinsa ka bashi sadaka kuma ta zama taka. Wannan shine abin da malamai suke faɗa akan wannan matsala.
Shin mai haila za ta iya ɗaukan Alƙur'ani mai girma?
To shi ma wannan abu ne wanda dai kullum ana tambaya a kansa, ko magana a kansa ba za ta ƙare ba, saboda magabata ma ba su haɗu a kai ba, ba zai yi kuma yau mu yi haɗuwa a kai ba. Shin mace mai haida za ta ɗauki Alƙur'ani ko ba za ta ɗauka ba? Wasu ce za ta ɗauka, wasu ce ba za ta ɗauka ba, wasu ce za ta ɗauka amma ba cikakken Ƙur'ani ba, ta ɗaukan wani ɓangare na Ƙur'ani amma ba za ta ɗauka duka ba. Wasu ce za ta ɗauka amma sai ta sa safar hannu, ya zama akwai shamaki tsakaninta da shi musafin. To amma dai gaskiya ta hanyar dalilai babu wani dalili kai tsaye da zaka samu zaka kafa hujja da shi wanda zaka ce yana magana ne akan cewa mace mai haida kar ta taɓa littafin Allah Alƙur'ani. So amma da yake akwai maganganu da yawa, wasu hadisan sun zo sai dai akwai saɓanin malamai akan ingancin hadisin ko kuma rashin ingancinsa, kamar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah masal qur'ana illa tahirun, kada wanda ya taɓa Alƙur'ani sai wanda yake mai tsarki. To shi kaga wannan hadisi ne, amma kuma akwai saɓanin malamai akan shin wannan maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ko ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Maganganu ne masu yawa, amma taka tsantsan yana da kyau a cikin irin wannan, in ba waɗanda kamar suna cikin haddan Alƙur'ani wanda kullum ana buƙatar su wata muraja'a ko su wata bita, ba zai yiwu kuma Idan a ce duk lokacin da al'ada ta zo sai sun daina yin wannan muraja'ar da sauransu ba, to gaskiya dai taka tsantsan akan irin wannan yana da matuƙar matuƙar muhimmanci. Hatta masu haddar, idan zai yiwu su tar muraja'a abin da suka haddace da ka har lokacin da za su samu tsarki, to al-khuruj min al-khilaf mustahab, mustahabbi ne in akwai saɓani kai yadda zaka fita daga cikin wannan sabanin malama. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyar, matarsa ce idan ta zauna da mutane sai ta gaya musu duk abin da ke tsakanin da ita, har cewa take aurenta da shi kaddara ne. Shin me hukuncinta?
Wannan yana daga cikin abin da baya halatta mace ta rinka muzanta mijinta, domin muzantawa ne ta riƙa zuwa cikin mutane har tana cewa aurenta da shi kaddara ne, ma'ana kenan ba su dace ba, ko ta fi ƙarfinsa ko wani abu makamancin wannan, ta fi shi aji, ta fi shi da sauransu dai. Wannan yana nuna muzantawa ne wanda bai halatta a ce mata da take ƙarƙashin miji wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura ƙarfin shugabanci wa kanta a wajensa, to bai kamata a ce tana haka ba. Sannan kuma yawanci zaka ga idan har za ta rinka zuwa tana irin wannan ko za ta faɗa wasu sirrorika ne, wasu sirri ne namijin za ta rinka ɗauka tana faɗa. Kuma duk mutumin da bai samu sirri a gun matarsa ba, to ba zai samu sirri a ko'ina ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mace ta zama sutura ga mijinta, haka nan miji ya zama sutura ga wajen matarsa. Daga cikin suturan nan malamai suka ce shine ya zama tana sirrince asirinsa, ya zama da cewa za ta tsare masa mutuncinsa. Idan har za ta yi ta faɗe-faɗe a kansa, to wannan yana nuna cewa ba ta tsare masa mutuncinsa ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta shida, yana da budurwa ce wadda yake so, sai ya ji yana so ya siya mata wani abu. Shin ya halatta ya siya mata ko sai ya aure ta tukunna?
A'a, babu laifi kai kyauta wa yarinyar da kake so, amma dai muhimmin abu shine ya zama na cewa akwai sanin iyayenta. Kada ya zama kawai ka kulle yarinya da yarinya akan titi ba tare da sanin iyayenta ba. Wannan yana daga cikin kuskure mai girman gaske da mutum zai yi. Amma idan iyayenta sun sani, babu laifi dan ka siya mata abu, kai mata kyauta. Irin wannan kyautar duka ana yin su kuma ba a hana ba a shari'a, kuma ba laifi ba ne ita ma wadda aka yi mata kyautar dan ta karɓa. Kuma in ba a baka ba, za ka dawo ka zo ka ce sai an biya ka kayan ka ba. Duk kyautar da mutum yake yi wa yarinya, budurwa ce ko bazawara, dan ya jawo hankalin kanta, wannan hadiyya ce ta tawaddud, wato kyauta ce da ake dan a jawo hankalinta zuwa gare shi. Wannan ba ta daga cikin abin da in an samu matsala za a ce sai an biya. Kaskanci ne, karanci ne a ci al'ada a ce irin wannan bayan kun rabu da yarinya ka ce a dawo maka da wayarka, a dawo maka da kaza ɗinka, a dawo maka da kaza ɗinka. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta bakwai, malam, don Allah a ji hankalin shugabanni a yi musu tuni akan kiyama da kuma nauyin da yake kansu, ko Allah zai sa su gyara wasu abubuwan da suke yi.
Wallahi wannan tunatarwa ne wanda ta shafi kowa da kowa, ba sai shugabanni kaɗai ba. Amma dai gaskiya shugabannin sun fi buƙatan a musu wannan, musamman a irin wannan zamani da muke ciki. Harkar shugabanci ta zama abin da ta zama, kuma yana da alaƙa da irin yadda ake neman shugabancin nan, ha maza ha mata, ko ta yaya kawai sai ka danne wanda ka fi shi ƙarfi ka zama shugaba. Waya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake jarraban mu, sai ya zama shugabannin gaba ɗaya mutum ka gan shi da basira da hankali da komai, amma yana zama shugaba gaba ɗaya sai ya rikice, ka ga yana yin gabar maimakon ya yamma, ko ya yamma maimakon ya kudu, sai ga abubuwa duk suna taɓarɓarewa. Wajibi ne shugabanni su sani cewa akwai nauyi mai girma, su suka fi kowa nauyi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa nauyin kula da jinin al'umma da dukiyar al'umma da kuma mutuncin al'umma. Duka wajibi ne. Idan har aka samu wani ɗan sakaci a cikin shugabancinka, ko wani abu da kai na ganganci ko na sakaci, ya zama na cewa an samu zubar da jinin mutane, Allah Maɗaukaki zai tambaye ka. Hakanan aka ci mutuncin wasu mutane, Allah zai tambaye ka. Hakanan idan dukiyar wasu mutane aka kwata ko aka sata da sakacinka, duk wannan Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim da ya zo magana akan haƙƙoƙi da kiwo da aka ba mu, sai ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sai ya ce wa amiru ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wanda farko manzon Allah ya fara ambata shine shugaba. Ya ce shugaba an bashi kiwo kuma za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Shugabanni su sani Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi daga cikin waɗanda za su shiga inuwar Allah wanda babu wata inuwa sai ita, akwai imamu na adilun, shugaba wanda ya zama adali, shugaba adali wanda yake sanya abu a wurin da ya dace.
Baya fifita kansa akan al'amarin al'umma. A'a, yana fifita al'amarin al'umma akan nasa. Ba zai fifita buƙatar kansa ba ko da a ce al'umma za ta shiga cikin wani kowane irin hali ne. To wannan irin shugaba adali, ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, suna cikin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa kuma sai wannan inuwar kaɗai. To kaga duk da aka ce shugaba adali yana cikin inuwar Allah, kenan fa kishiyansa shugaba azzalumi baya cikin wannan wurin. Shi yasa aka keɓance adalin aka faɗe shi. Kenan azzalumi shi ba zai samu wannan tagomashin ba, saboda shi ya shiga cikin wata hidima wadda take ta zalunci ne. Kuma ya kamata koyaushe su shugabanni ko wanda Allah Maɗaukaki ba su madafin iko su rinka sanin cewa duk irin jinkiri da Allah Maɗaukakin sarki ke, kar su ɗauka Allah ya manta ne ko ya rabkana ne. A'a, yana sane da duk abin da suke kuma zai sakamako. Wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a kada waɗanda suke zalunci su zato, kada su yi zaton cewa Allah Maɗaukakin sarki wai zai manta ko zai rafkana daga abin da su waɗannan azzalumai suke aikatawa. A'a, iyaka Allah yana masa jinkiri ne zuwa ga wani wuni wanda ido suke zazzarewa su fito saboda tashin hankali da ake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara zuwa ga irin wannan abubuwa, yana cewa shi shugabanci da kuke ganin sannan galibin waɗanda suka yi shi a ranar alkiyama da dama suke. Wa innahu yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yawanci ranar alkiyama idan ta zo mutum yana kaskanta ne kuma yayi nadama. To lalle wajibi ne duk wanda Allah madaukakin sarki ba shi shugabanci ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya kwatanta yin gaskiya, ya kwatanta adalci. Idan yayi haka Allah maɗaukaki zai taimake shi a duniya kuma zai taimake shi a lahira.
Allah ya saka alkhairi. Ya halatta mijinsu idan ya sadu da mace ɗaya ya koma ɗaya ɗakin, sannan idan ɗaya tana da baƙon wata ya halatta ya je wani ɗaki ko ba wato ko da a ce ɗaya bata amince ba?
Shi wannan ita matsala ce wadda malamai suna tattauna ta, amma gaskiya abin da ya fi zama lafiya a cikin wannan al'amari shine mutum ya tsaya a wurin matar da kwananta ne, kada ya ɗauki kwanan wata ya kai wata. Duk da kwana daban, saduwa daban. Kada ya je ya sadu da wata mata wanda ba kwananta ba ne. Gaskiya ya fi zaunar da su lafiya, ya fi samun wato ya fi yin balance, ya zama an yi adalci a juna. Idan mace tana al'ada babu laifi, shi mijin sai ya nemi izinin wadda yake ɗakinta ne, sai ya je ɗakin da ba a nan yake ba. Amma haka kawai mutum ya zaɓi wadda yake so kowane lokaci ya riƙa zuwa ɗakinta ba kwananta ba, wannan yana daga cikin abin da yake rikita zamantakewan gida kuma ya kawo zaman lafiya. Don haka barinsa gaskiya shine abin da ya fi alkhairi. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Ya halatta idan aka bai wa mutum kyautan abin lahiya ya ajiye saboda suna?
Ban gane ba.
Idan misali aka bai wa mutum kyautan dabba wadda zai lahiya, wataƙila yana tsammanin aihuwa kenan, sai ajiye saboda suna.
Na'am. Ok, an ba shi kyautan dabba ne lokacin layya. Ko?
Na'am.
To kuma sai ya ga matarsa ta kusa aihuwa. Shin zai batta, zai bari ne saboda wannan? To shin da ita layyar da ita shi yankan sunan, wanne ya fi wajabci? Wanne ya fi ƙarfi a shari'a? Asali ya kamata mutum ya zama mai kyautata zato wa Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da aka baka rago layya ta yi, a nan lokacin ka yanka shi, ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka yi kyakkyawan zato wa Allah Maɗaukakin sarki. Ka ɗauka cewa yadda ya baka wannan lokacin layyan nan, in matar mata aihu Allah Maɗaukaki zai baka. Idan bai baka ba, yankan mafi ingancin magana ba wajibi ba ne. Yankan suna. Duk da cewa kamar yadda aka yi saɓani akan yankan suna, haka aka yi saɓani akan layya. Shin wajiba ce ko ba wajiba ba? Shi ma yankan suna haka aka yi saɓani, shin wajiba ne ko ba wajiba ba? Kuma saɓanin da aka yi akan wajibcin layya ma ya fi ƙarfi akan saɓanin da aka yi akan yankan jariri. Da haka yaushe za a ce ga layyar ta yi kuma an baka lokacin layyan ne, sai ka ce bari ka jira wai sai saboda ko matarka ta haihu? Ya kamata ka kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato, ka yi abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a wannan lokacin, ka jira wancan lokacin Allah zai baka.
Allah ya saka da alkhairi. Idan ana ruwan sama sai liman bai haɗa sallah ba, ya dace ma musu masa magana ya haɗa?
To shi dai ita wannan haɗa sallan kullum muna magana akan ta, musamman yanzu an fara yayyafin nan, mutane za su fara ɗaga hankali akan sai an haɗa sallah.
Shi dai haɗa sallan nan babu cikin malamai ko ɗaya da ya ce wajibi ne sai an haɗa. Ba wani malami da ya ce dole ne in ana ruwa sai an haɗa sallah. Asali kullum muna magana akai cewa asalin fa haɗa sallan nan saboda ruwa, har yanzu fa ba a samo wannan dalili kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Babu hadisi har yau kai tsaye da aka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallan magariba da isha'i saboda ana ruwan sama. Har yau babu hadisi, babu shi har yanzu. Amma mu ba mu kore ba, tunda an samu a wajen magabata a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan. Umar dan Abdulaziz yana idan ya tara gwamnoninsa wani mitin ko wani taro, sai ana aka yi ruwan sama da daddare, yana haɗa magariba da isha'i. Kuma akwai sahabban Annabi a lokacin. Inda wannan abin ba shi da asali da sun musanta. Wani daga cikin dalilan malamai da yasa suka ce ana haɗa magariba da isha'i, amma ba malamin da ya ce dole ne. Bal ma Ibnu Taymiyyah rahimahullah ya yi maganganu masu yawa akan wannan, yana cewa asalin wadda aka samu daga manzon Allah ma alaihi salatu wassalam, wanda a halin tafiya yana haɗa azahar da la'asar, yana haɗa magariba da isha'i. Amma da aka tambaye shi, shin wai mutum ya haɗa sallan azahar da la'asar ɗin da magariba da isha'i a halin tafiya shi ya fi falala ko ya kowace sallah a lokacin ta shine fi falala? Yace abin da ya fi falala shine kowace sallah ka yi ta akan lokacin ta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah maɗaukaki ya wajabta sallah kuma ya bayanin lokacin ta filla filla filla. Da haka idan liman bai haɗa sallah ba kuma ana ruwa da yawa ta yadda mutane za su cutu, babu laifi a ce masa gawa ta wani, tunda ana ruwa mu haɗa sallar nan mana, babu laifi dan an, amma dai ba za a tada jijiyar wuya a ce dole sai an haɗa, ko kuma har wani masallaci da aka kawo mana kuka wai liman ya ki haɗawa, da ya tashi ya tafi kawai kawai na'ibi sai ya wuce, kawai aka haɗe sallah. Shine aka kawo kes ɗin, muka ce a wannan na'ibin ya kamata a masa ritaya, ya kamata, don ya yi tawaye ne wa shugaban sa dai. Wata aya ce ta zo dole sai an haɗa sallah? Akwai wani hadisin na Annabi da ya ce dole sai an haɗa sallah? Bal ma abin da limamin yayi shine abin da yafi aula, afdalu, shine abin da yafi kowace sallah a yi ta akan lokacin ta. Kuma sau da yawa irin wannan kaga ya faru, eh, da yawa malam sanin kaga ya faru wannan. To asali ba ruwan ake yi da yawa ba ne, shi yasa kaga limamin ya ki haɗawa. Amma da wahala irin wannan zaman da ake cikin, da wahala, ba zan ce ba za a samu ba, amma in dai ana ruwa sosai to duk limami zai haɗa sallah. In ka ga anya wannan dama ruwan ba ruwan kirki ba ne wanda za a yi ne kowa zo yana tafiya sai yana shewa sai yana dariya, baya gudu dan ruwa zai jika shi, baya sauri ya isa gida, baya neman ina zai rufe kansa saboda ruwa ya jika shi, duk ba wannan. Kuma za ga duk malamai maganar da suke sun zo magana haɗa sallah saboda ruwan sama, za su ce wani irin ruwa ne. Za ka ji malaman Malikiya suna maganar cewa a abin nan wanda yake sa mutane su nemi abin da za su rufe kansu, wanda yake sa mutane su nemi mai za su rufe kansu da shi saboda ruwa kada jika su. Su kuma malaman Hanabila in sun zo sai su ce ma bullufiya, abin da yake jika tufafi, wanda zai sa tufafin ka ya jike jirib. Hal Malam Uthaymin da ya zo magana akan ma bullufiya ya ce ana nufin jikawan fa wanda zaka zo ka matse ka zubar da ruwa, haka ake magana shi ne wanda ya hataju ila asrin, ya ce yana buƙatan ka matse ruwa ya fita, irin wannan. Ma'ana dai ruwa ne in ana yin sa, ma'anar ruwa ba yayyafi ba, ko kuma an yi ruwa an ɗauke kawai shikenan mutane su ta yamutsawa, kuma gari ko ina ga haske. Da ana maganar duhu da waye, duk babu wannan duhu da ake yi. Sai ka je ƙauyuka da lunguna can da karkara za ka iya saba har yanzu ka ga wani akwai duhu akwai caɓi, amma yanzu wannan duk birane babu irin wannan abin da ake magana magabata suke. Dan ana maganar cewa inda za ka je kai ta faɗuwa ne kana tafiya saboda duhu, dan har cewa suke dole sai duhu, kamar Malikiya suna cewa sai duhu da laka sun haɗu, wai in ba su haɗu ba kana da mafita. Me yasa kake da mafita? Suka ce idan duhu ne kaɗai babu laka to ai ba za ka faɗi ba. Suka ce idan kuwa laka ce amma da haske, za ka rinka gani, kana ganin gaban ka ina za ka taka, za ka kauce wa laka. Duk wannan maganar fa saboda gane cewa ana neman cewa inda za a shiga cikin kunci ne ake cewa a haɗa sallah. Amma haka kawai mutane su zo su ta yamutsa sallah kawai su shiga harkokinsu, wannan gaskiya ba shine asalin abin da malamai suke magana akan haɗa sallah ba.
Allah ya saka da alkhairi. Da gaske ne ba kyau yi wa mace askin suna? Kuma malam, cire abun wuya wa jarirai yana da asali ne a musulunci?
To wallahi cire yar wuya a jarirai ni ban san asalinsa ba gaskiya. Kuma Allah bai sa na taɓa ganin maganar wani malami a kai ko na ji ba. Amma dai ni ba na bari a cire wa yarana. Saboda na ga yadda ake yin abun, gaskiya ni ban nutsu da shi ba. Ba na bari a yi.
Kuma suna zaune lafiya.
Na'am, kuma suna zaune lafiya gaskiya. Na san dai kan mu kan da wuya a ce ba a ciccire mana ba. To amma su yara duk ba na sawa a cire gaskiya. Yana da hatsari sosai. To likitoci suna magana akan hatsarinsa da inda ake iya haifar da matsala. Don haka dai ni a shar'ance dai gaskiya ban taɓa ganin wani malami ya magana akan sa ba, ko hani ko umarni ban taɓa gani ba. Sai maganan aski. Shi maganan aski akwai maganganu guda biyu. Shin askin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi, shin ya haɗa wa jariri da jaririya ne, ko ya haɗa jariri ne kaɗai ake masa aski ba a yi wa jaririya? Saboda akwai dalilai da suka zo suka hana askin mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa wa alhaliqa. Alhaliqa ita ce wanda take kwalkwale kanta, ta aske gashin kanta, mace. Suka ce to kuma manzon Allah zai yi hani a can, nan kuma ya zo ya ce a yi ne. Saboda haka su wasu malamai daga cikin malaman Hanabila suke ganin cewa ban da mace, namiji ne kawai. Amma jumhurin malamai, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa askin nan mace da namiji ne gaba ɗaya. Saboda a cikin hadisi ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana askewa kan almaulud, ya amfani da shi lafazin almaulud wanda aka haifa. Dan sun kafa hujja da kalmar almaulud, suka ce namiji ne ake ce, nuna mace ne a ce almauluda. Amma sai suka manta kuma kalmar maulud din ita ce ta zo akan maganar yanka ma. Sai suka ce kuma nan ba na har da mace ma za a yanka mata. Bayan nuna kenan ana maganar maulud abin da aka haifa, sawa'un namiji ne ko mace. Kaga in kace abin da aka haifa, ai wannan lamirin abin da aka haifa namiji ne, kuma zai iya zama mace, zai iya zama kuma namiji.
Allah ya saka da alkhairi. Me hukuncin musulmin da yake biyan kuɗi domin ya yi kallon ƙwallo?
To, shi kallon ƙwallo dai wani abu ne wanda ba za ka iya masa hukunci kai tsaye haka kawai ka hukunta shi ba. Amma ni kullum ina naƙalto maganar magabatan malamai da suka yi akan wasanni umuman gaba ɗaya. Mutum sai ya auna ya gani idan har wasan nan da ake na ƙwallo na yanzu ya yi daidai da abin da waɗancan malaman suka hanga, ƙiyasinsu da suka yi da muƙarana da suka yi, suke ganin cewa duk irin waɗannan wasannin haramtattun wasa ne, to sai mutum ya auna da kansa. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala da ya zo magana akan faɗin Allah madaukakin sarki, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salahi wa anis salafa ala antum muntahuna. A wannan ayar Allah madaukakin sarki yana cewa abin da shaiɗan yake nufi da ku ta hanyar sanya ku shan giya da caca da makamantansu, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, iyaka shaiɗan yana so ya afka muku, ya tura muku gaba da kiyayya, wa yasuddakum an dhikrillahi, kuma ya kange ku, ya sha makance ku daga ambaton Allah, wa anis salati, ya sha makance ku daga sallah, fa hal antum muntahuna. To al-Imam al-Qurtubi da ya zo nan sai ya ce to duk wani wasa wanda ya cika waɗannan siffofin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan ayar, kowane irin wasa ne, ya ce to ya shiga ciki. Wasan da zai sa faɗa, gaba, ya sa ƙiyayya da juna, ya hana ku tsaye da sallah akan lokaci, ya hana ku ambaton Allah Maɗaukakin sarki, ya ce to duk wasan da yake da waɗannan abubuwa to haramun ne. To ni irin wannan wasan ƙwallo da ake yanzu sai nake ganin cewa tabbas yana haifar da gaba, kuma yana haifar da ƙiyayya tsakanin masu kallon. Har an taɓa kawo mun kes ɗin uba da ɗa da suka samu matsala saboda kowa kulob ɗinsa daban. Aka ci kulob ɗin baban, baban ya ɗauke wa yaron wuta ya daina masa magana. Kaga uba da ɗa su daina magana, su daina gaisuwa saboda maganan ƙwallo. Matasa su zauna a fili ana musun ƙwallo, a yi faɗa a daku, wannan ba iyaka, ba iyaka. Kaga ya sanya gaba, ya sanya ƙiyayyar juna. Sannan in har wannan wasan ya zo daidai lokacin maganar sallah, to Allah ji kan sallar wasu, sai lokacin da aka gama wasa su tashi je su sallah ba za su iya ba. An yi lokacin da na ga wani masallaci daren da aka yi ƙwallo a lokacin sallah to ba a yin sallah, dan liman ma ba fitowa, shi ba yana can kallon ƙwallo.
Wa yasuddakum an dhikrillahi, ya kange ku daga ambaton Allah madaukakin sarki. Duk wanda son ƙwallo da damuwa da ƙwallo ta shiga zuciyarsa, ba shi da lokacin da ya tsaya na zikirin Allah yana karanta Alƙur'ani, saboda ya take ɗauke hankalin mutane. Sannan tana daga cikin abin da ke sa ta ji wasu mutane maƙiya musulunci, ka kuma kana mugun son su. Sai ana samun wannan a cikin ƙwallo, kana mugun son sa, kuma alhali kuma shi kuma maki da wani ma cewa aka ya ce shi a duniya ba abin da ke kera musu, ya ce da ya san ma zai yi ƙwallo musulmi ya so shi ma da bai ƙwallon ba. To kaga duk irin waɗannan matsalolin suna kewaye da harkar ƙwallo, kuma a ce ka je ka biya kuɗinka har yanzu ka je ka yi adashen banza.
Gaskiya.
Allah ya kiyaye.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen zango na biyu, inda za mu shiga zango na uku da za mu buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku malam kai tsaye. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barkan ku da aiki.
Yawa, me tambayar ka?
Barka da dare. Tambaya na anan shine, malam, na yi da ina layya da raguna lokacin da Allah ya sa na samu dama da raguna na ce to wannan karon nake ga kamar raguna za su yi tsada fiye da ƙarfi na, wanda idan na yi da bunsuru ko abin nan ɓangaren awaki a ɓangaren abin yake da rago ko kuma abu.
Bangaren awaki kace ko?
Eh, ɓangaren awaki da abun nan da na rago, idan na kawai zai iya yiwuwa ba na yi da rago da abun nan da ɓangaren awaki ya ladana da wancan.
Za ka ji amsa insha Allah.
Ya halatta mutum ya yi layya da akuya, ya halatta ya yi da taure. Amma babu saɓani a wajen malamai, rago ko tinkiya, jinsin tumaki kenan, ya fi lada akan awaki. Don haka babu laifi idan baka samu damar sayan tinkiya ko rago ba, asali dai ka sayi rago a ƙananan dabbobi kenan, ka sayi rago, in baka samu ba ka sayi tinkiya, ita take biye da ita. Daga nan kuma sai taure, kuma sai akuya. Wato namiji ya fi falala sannan mace. Kuma tumaki, layin tumaki ya fi falala akan layin awaki. Haka in baka samu dama ba sai akuya ko taure, babu laifi gwargwadon abin da ka samu.
Saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me tambayar ka?
Daga ɓangaren layya ne.
Na?
Layya da.
Na, me tambayar ka a ɓangaren layya?
Ya halitta ɗanka ya ɗauki sata ne baka sani ba?
Dan mutum ya ɗauki sata?
Fata.
Ya ɗauki sata baka sani baka ba shi ba.
Fata.
Na'am, na'am. Za ka ji amsar insha Allah.
Ɗanka idan bai kamata ɗanka ya zama shi zaka ba wa fatar ka ta layya ba. Ya ɗauka bai sani ba kuma bai kamata ya ɗauka ba. Domin an ce kada a sayar. A yi kyauta, a yi sadaka, a ci. Lokacin da ɗanka kuma ya ɗauka ya sayar, to kamar kai ne ka sayar. Duk wanda nafaƙarsa, ciyar da shi tana ƙarƙashin ka, to ba zai ɗauka ya sayar ba. Domin ya ɗauka ya sayar kamar kai ne ka ɗauka ka sayar. Kai ne za ka ɗauka ka yi kyauta da ita ko ka yi sadaka, shi kuma wancan kama sadaka zai iya sayarwa. Amma kai bai halatta ka sayar ba. Haka nan far'inka, abin nan, tsatsonka, ‘ya'yanka kenan ba za su ɗauka su sayar ba. Haka kuskure ne da wasu suke yi, sai su ɗauka sai ya ce ai ɗan sai ba ɗan ya je sayar. Wannan ba daidai ba ne gaskiya.
Ko da ɗan ba zai kai masa wani abu ba cikin kuɗin.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Me tambayar ka?
Na Ismaila Musa Danduwar da karamar hukumar Toro.
Na'am, me tambayar?
Tambaya na malam shine, zo na samu sallan isha'i sai na samu raka guda ta na rakawoyi guda kun tsaya ne zai yi in shigo su yadda zan kawo su nake so malam yawan bayani.
Za ka ji insha Allah.
Wannan yin tambayar wato ana yawan yin ta a karatu, kuma abubuwa ne guda uku, ko in ce sifa ne guda uku da malamai suke ambata akan cika sallah. Ko dai mutum ya yi qada'i ko ya itimami ko kuma aljam'u bainahuma. Abin da ake cewa qada shine karama abin da ya wuce. Karama cikin ayyuka, karama cikin karatu. Yanzu wannan ya ce ya samu raka'a ɗaya ne ko?
Na'am.
Ya samu raka'a ɗaya, ya zai rama ta? To tunda raka'a guda ɗaya ce ya rasa, in ramuko zai yi, zai ɗauka cewa yanzu raka'ar farko da aka yi bashi ɗin nan ita ne zai kawo ta. Da ya ramu zai rama ta ne. Tunda ya samu raka'a ta biyu, ya samu ta uku, ya samu ta huɗu.
A raka'a ta uku, ta huɗu ya Eh, ɗaya ya samu.
Ko raka'a ɗaya ya samu, afwan, okay. To ya samu raka'a ɗaya ne. Yanzu abin da yake kansa shine raka'o'i guda uku, tunda sallar isha'i ne. To in ya tashi, in zai ramukon su ne duka, ramukon aiki da kuma ramukon karatu. To in ya tashi, lokacin da liman ya sallame, yana tashi yanzu ya ɗauka shi raka'arsa ta farko zai yi. Ya karanta Fatiha a bayyane, ya karanta sura a bayyane, ya yi ruku'u, ya yi sujjada. Raka'arsa ta farko ce. Da haka idan ya zo wajen tahiya ba zai zauna ba. Ba zai zauna ba. Tunda yanzu shi wannan raka'arsa ta farko yake ɗauka yi. Sai in ya kawo ta biyu, ta biyu ita ma in ya zo ya karanta Fatiha, karanta sura a bayyane, sai ya zauna, sai ya tahiya. Sannan sai ya tashi, sai ya kawo guda ɗaya, Fatiha kaɗai. Ita ce raka'arsa ta uku. Shikenan sai ya zauna, sai ya tahiya, ya sallama. Raka'a ta huɗu ya yi ta tare da liman. Wannan shi ake cewa ramuko gaba ɗaya, ramukon aiki da ramukon karatu. Sifa ta biyu shine wato ada'i ko itimami. Shine idan mutum ya zo sai ya ɗauka cewa raka'ar da ya samu da liman ita ce raka'arsa wato ta farko. Yanzu raka'arsa ta farko ya samu tare da liman. Don haka idan ya zo liman yana sallama, sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya, ya yi karatun Fatiha da sura. In ya zo sai ya zauna, sai ya tahiya. Don yanzu raka'arsa ta biyu ce. Ya yi ɗaya da liman, yanzu ya yi ta biyu. Sai ya tashi kuma ya kawo guda biyu na ƙarshe, Fatiha kaɗai. Sai ya zauna ya tahiya, ya sallama. Kaga wannan shi ake cewa wato cikawa kenan, itimami kenan. Sai kuma waɗanda suka ce a haɗawa ake tsakanin abu guda biyu, qada'i da itimami. Wato saboda yadda ake yawan tambayan ne, shi yasa nake so in warware abin, an fahimci fahimtar malamai daban-daban. Yadda za a haɗa abin shine, su suka ce idan a wajen karatu yana ramuko ne, a wajen aiki kuma yana cikawa. Yanzu a wannan sifar, idan ya tashi raka'a ta biyu da zai kawo, a raka'ar da zai yi bayan liman ya yi sallama, a wajen aiki yanzu shi yana cikawa ne, a wajen karatu kuma yana ramuko. Tunda a wajen karatu ramuko yake yi yanzu, idan ya tashi raka'arsa zai karanta Fatiha, ya karanta sura, raka'arsa ta farko da zai bayan liman ya yi sallama. Idan ya yi wannan Fatiha da surar, to sai ya zauna ya tahiya, domin a wajen aiki cikawa yake, a wajen karatu ne yake ramuko. Idan ya yi tahiya, yanzu ya raka'a biyu ko?
Ya yi biyu.
Sai ya tashi raka'a ta uku da zai kawo, sai ya karanta Fatiha da sura a bayyane, dan a wajen karatu ramuko yake, a wajen aiki ne yake cikawa. Raka'arsa ta uku ce wannan, amma raka'arsa ta biyu ne a wajen karatu, wajen ramuko. Dan raka'ar farko da ya da liman, Fatiha zalla liman ya karanta, kuma raka'arsa ta ƙarshe ne shi wannan. Da haka idan ya kawo wannan Fatiha da sura, sai ya kawo raka'arsa ta ƙarshe kuma, tunda ya ɗaya da liman, sai ya Fatiha zalla, shikenan sai ya zauna ya tafi ya sallama. Waɗannan duka malamai sun faɗe su, duk malamai sun faɗe su, kuma duk ijtihadi na malamai, kuma kowanne abu girmamawa ne. Wasu suna da'awan suna bin Malikiya, amma galibi wannan shine rajihi a mazhabar Malikiya. Amma wasu sun ɗauka cewa wancan qada'in abin nan shine mazhabar Malikiya, wanda kuma mazhabar Malikiya shine wannan aljam'u bainal qada'i wal itmam, shine rajihi a mazhabar Malikiya. To amma gaskiya ne kullum abin da nake cewa, duk wanda mutum ya ɗauka a cikin waɗannan yayi, insha Allah sallarsa ta yi.
Allah ya saka alheri. Assalamu alaikum.
Yawa, mai tambayar ka?
Wa sunana Muhammad Bello. Tambaya nake so ne malam, ni makiyayi ne, ko dabbar wani ta zo ta shiga cikin garke na. Lokacin da ta shiga, ta shiga tana da lafiya. Bayan kwana 2 ta tashi ba lafiya ne, na ga ta mutu. Malam, yanka ta ne ko in bar ta mutu, ya zan yi da ita? Haka ya kasance haka ta taɓa faruwa da ni.
Za ka ji amsar ka insha Allah.
Baya halatta ka batta ta mutu. A wannan lalata dukiya ce. Kana gani za ta mutu ka batta, baya halatta. Ai ba ko a cikin garken ka ba. Ko mutane ne haka suna tafiya suka ga wata dabba an bige ta tana neman ta mutu, baya halatta haka su batta ta mutu suna ganin ta. Za su yanka ta. Musamman a ce ba kai kaɗai ba ne, in kana jin tsoron za a zo a ce ko ka yanke ta da gangan ne, akwai shaidu wanda zai ce cewa an bige ta ne a mota yanzu tana nema ta mutu, a yanka ta. Da haka ba za ka bar ta mutu, za ka yanka ta. In ka yanka ta, a yi abin da za a sarrafa wanda za a san ƙibar kuɗin, sai a ci gaba da cigiya kuma, domin abin da ka tsintuwa ne kai wannan tsintuwa cigiya ake yi, ake ta cigiya ne. Idan Allah maɗaukakin sarki ya bayyana da mai ita, shikenan sai ka bashi abin, sai ka ci ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru.
Amma tana tsinta yayi, in an yanka din zai siyar kenan ko kuma ya amfani da nama?
To in yayi amfani da dama ba ya sani dai da mai ce ya bayyana zai biya.
Amma in bai bayyana ba babu matsala.
Yawwa, in bai bayyana ba ya zama sadaka gare shi.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Barka da aiki.
Yawwa, mai tambayar ka?
Yawwa, tambaya na shine malam, misali kamar in ana iƙama, mutum zai dinga bin mai iƙama ladan ne kamar inda yake bin mai kiran sallah? Da fatan malam zai koma gida lafiya.
Insha Allah.
Kuma na masa fata alkhairi.
Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: idza sami'tumul adhan faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Idan kun ji kiran sallah, to ku rinka faɗan abin da mai kiran sallah yake faɗa. Malamai suka ce ita ma iqama kiran sallah ce. Shi yasa zaka ga sau da yawa ana faɗin iqama adhan, amma iqama ake nufi. Ma baina kulli adhanaini salatun, tsakanin kowane kiran sallah guda biyu akwai sallah. Ai kaga tsakanin kiran sallah ne da iqama. To saboda haka ita ma iqama ita ma kiran sallah ce. Da haka Ibn Qayyim rahimahullah, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa idan ana iqama to kai ma zaka rinka faɗan abin da liman yake faɗa, domin irin kiran sallah shi ma a iqama ita ma kiran sallah ce. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Ku tare mu a wani mako idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyinku akan 07061212378. Usman Muhammad Bambiyo shine sada mu da ku ta kafar Facebook. Godiya ta musamman ga malamin namu Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, wadda ya zauna a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, Aminu Hassanu Guya bana ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu nace manta nace maka Malam Sani ko?